Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Imam na faɗa wa Safa cewa dan Allah ki sha abin nan, ba dan ni ba, ba dan ki so ni ba, kuma ba dan na isa in saka ki a biki ba, sai dan damuwar da nake ciki akan ki sha ɗin. Ki min wannan alfarmar dan Allah zan samu. Safa ta ɗago kai ta dube shi, duk sai ya bata tausayi, amma bata ce da shi komai ba, sai ta mika hannu kawai ta ɗauki kofin ta kai bakinta. Ya juya ya fita, a zuciyarsa cike da tunani mai yawa, bai fuskanci inda ta dosa ba. Safa wata irin mutum ce mai wahalar karantuwa don mugun zurfin ciki, hakan ne ke ɓoye wa mutane zahirin abin da ke ƙarƙashin zuciyarta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kwanansu 3 suka juyo gida Najeriya. A kwanaki ukun nan da ya yi yana bin Safa a gindi a gindi, ko alamar sannu bai ji daga bakinta ba. Flat guda Daɗi ya ware masa a cikin gidan da kuma ma'aikatan da za su dinga tsaftace masa muhalli. Amma Marwa ta dakatar da su, ita ke gyaran ɓangaren yayan nata da gyara masa ɗaki tsaf-tsaf. Shi kansa ya kula da kulawar da Marwa ke bashi tun dawowarsa, kuma yana jin daɗi da kulawar da take nunawa a kan nasa, wanda ko Shahida ba ta yi. Shi ma tsokanar ta yake yi jefi-jefi yana faɗin, "O, ta robar ba kamar da ba." Tun kuma dawowarsu Safa bata ƙara bari sun haɗu ba. Ɓuya take yi a ɗakin baƙi tana karatunta, domin duk sanda yake binta da marairaita da waɗannan daɗaɗɗen kalaman nasa, jikinta mutuwa yake yi ta yi masa abin da yake so ɗin ba tare da ta Musa ba, ko da ranta baya son hakan. Shi ma bai matsa mata ba, har kullum yana mata uzuri da cewar yarinta ke damunta. Duka-duka nawa take, shekaru ɗaiɗai har 14 ya bata. A ƙarshen watan takardar ɗaukarsa aiki ta fito, har da zaɓi na ƙasashe biyu, ƙarƙashin kamfanin ƙera motoci na General Motors ɗin Amurka reshen UK, ko kuma babban reshensa a Detroit da ke US. Nan suka yi shawara shi da Daɗi da ya zaɓi reshen ƙasar Birtaniya, kasancewar kamar gida take a gare su. General Motors kamfani ne fitacce a Amurka da ke ƙera motoci na ban mamaki. Suna biyan albashi da yawa tare da ɗaukar nauyin rayuwar ma'aikatansu har ma da iyalansu idan akwai, musamman ga waɗanda ba 'yan ƙasa ba. Kowa ya taya Almustapha murna, wannan karan ma Marwa ce ta tura mishi saƙo na taya murna da sunan Safa. Tare da Daɗi suka je har Glasgow, inda Almustapha ya shiga ofishinsa cike da ɗimbin nasara da fatan alkhairi daga bakin iyayensa da 'yan uwansa da dukkan mai ƙaunarsa. Shi kaɗai ne ɗan Najeriya a kamfanin gabaki ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin alfaharin Daɗi ba ne, kuma abin alfaharin ƙasarmu Najeriya. Inda za a ci gaba da samun irin su Almustapha a ƙasar nan, da ƙila wata rana mu ma mun samu kamfanin ƙera motoci a Najeriya daga haziƙan matasanmu kamar sauran ƙasashen da suka ci gaba. Almustapha ya soma aikinsa cikin ƙwarewa da himma. Dadi ya dawo gida a cike da kewarsa. Ranar wata Juma'a, Daɗi da Mami suna falo suna hira aka hasko tashar Al Jazeera, inda ake nuna sabbin motoci da kamfanin General Motors ya ƙera ya sanya a kasuwa ƙarƙashin jagorancin injiniya Imam Zubairu ɗan ƙasa. Na aka hasko shi cikin baƙaƙen suit yana bayanin nasarori da kuma matsalolin da suka gamu da su wajen ƙera motocin da dalilan da suka sanya farashin siya ninka sauran motoci da kamfanin ya ƙera a baya. Cikin turancinsa da ke fita tiryan-tiryan kuma rairai babu gargada. Daga can ɗakin su Marwa ta fito da sauri don sanar da su Daɗi su kalli program ɗin, sai ta tarar da su suna kalla. Mami ta ce ta kirawo Hajiya da Safa, don a lokacin Shahida tana Benin inda take bautar ƙasa. Hajiya Mama da Marwa suka shigo falon, kowa yana tambayar ina Safa. Can a ɗakin karatu Marwa ta same ta ta yi ɗaiɗai da takardu tana aikin nata. Cikin ranta ta ce, ko huda huda nan ya ganki ya ƙyale, na gani idan karatun zaki aura. Ta ce mata, maza taso ki gani. Ta ce, me zan gani? Ke dai ki taso, wani program ne. Ta je biran ta biyo ta tana mitar ba ta son tana karatu ana katse ta. Tsayawa ta yi turus ganin kyakkyawar fuskar Imam ma'abociyar zati da kamala ta cika fuskar ɗirkekiyar akwatin talabijin ɗin da ke jikin bangon da ke falon. Sai ta ji goyoyinta sun yi sanyi, amma dan baƙin rai sai ta ɗaure fuska. Ai ba laifinta ba ne idan bata so Imam ba, mai sanya soyayyar ne bai sanya mata ba. Ta kalli Marwa ta yi tsaki ta ce, yanzu akan wannan ne kika taso ni daga karatuna?
Ta juya ta koma ɗaki a fusace, duk suka bi ta da kallo. Ita ma Marwa sai jikinta yayi sanyi, da gaskiyar uwarta ba ta sanya Imam, ina ma ita ce. Lallai ƙiyayyar ta wuce ta zuci kaɗai har ta fito fili, tunda har zai samu ci gaba irin wannan ta kasa taya shi farin ciki. Ranta ya ɓaci sosai da abin da Safa ta yi, don haka ta bi ta ɗakin. Ta manta da gargaɗin da ta yi mata a baya kan zancen ya Imam da alƙawarin da ita Marwan ta ɗauka na ba za ta kuma yi mata magana akan Imam ba. Tuni ta mai da hankali kan karatunta, ta tsaya a kanta ta ce, "Safa." Ta ɗago a fusace ta dube ta, "Saboda Allah, menene kuma?" Ta ce, "Babu komai, abin da ba kya so ne dole zan gaya miki, don ba ni da wacce ta fi ki. Ya Imam bai cancanci ƙiyayya irin wannan daga gare ki ba, don kawai yana son ki, yana ƙaunar ki. Mutumin da ke son ka to ya wuce komai, balle wanda ke son ka zama abokin rayuwarsa na har abada. Amma ki yi tunani, ba ina nufin tursasa ki ba ne akan abin da ba kya so." Ta juya ta fito ta rufo mata ɗakin. Safa ta yi tsaki a cikin ranta ta ce, "Ai sai ki sa ni na so shi dole, sarkin kankan ba iya yi da rashin aikin yi kawai." A can falo Daɗi ya dubi Mami ya ce, "Wai me ake ciki ne maganar Safa da Almustafa?" Mami ta yi shiru tana tunani. Hajiya Mama ta ce, "Ni dai ban taɓa ji ta yi zancensa ba. Marwa ce dai na ga ta fi kula da al'amarinsa, amma wannan muskilar me ta sani banda takarda da biro?" Dadi ya ce, "Imam bai taɓa yin zancen Marwa ba tun ranar da aka haife su, ya faɗa a gaban kowa shi Safa yake so. Ni kuma na yi alkawari tun a wancan lokacin cewa ko bayan raina na ba shi Safa. Sai dai a halin yanzu ne ban san abin da suke ciki ba." Mami ta ɗago ta dube shi ta ce, "Tunda Imam bai taɓa tada maganar nan ba, ina ganin inda hali kawai a barta, domin Safa ba ta so, na daɗe ina karantar ta. Babu abin da ta sa a gaba yanzu sai karatunta da al'amarin da ke gabanta." Dadi ya ce, "Zancen banza ne wannan. Da sun fara jami'a aure zan yi musu, sannan alkawarin da na ɗauka tun a wancan lokaci akan Safa da Imam babu mai tada shi banda ikon Allah. Gara ma tun wuri ki sanar da ɗiyarki ba ta da miji sai Imam in Allah ya yarda." Hajiya Mama ta ce, "Wannan magana haka take, ita ma Marwa Allah ya kawo mata nata akan lokaci don a haɗa sa aurar gaba ɗaya a lokaci ɗaya." Gadangadan Safa da Marwa suka fara jarrabawar fita daga sakandare. Duk da Safa ta fi Marwa dagewa akan karatu, wannan bai hana dukkaninsu samun gurbi a jami'ar Ahmadu Bello ba, a kuma fannin da kowaccensu take so. Don haka da yardar iyayensu da amincewarsu suka tattara suka koma Zaria. Flat guda Daɗi ya kama musu a kusa da makaranta, tare da ƙaramar mota don zirga-zirgarsa a cikin makaranta da wajenta. Suka so karatu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, don Imam ɗin bai ƙara da zancen Safa ba. Ya bata lokaci har zuwa sanda yake ganin ta mallaki hankalin kanta. Ko waya yayi wa Mami, Daɗi da Hajiya Mama cewa kawai yake a gaishe ta, sannan shi ma ayyukan gabansa sun yi masa yawa. Ko lokacin da zai yi mata imel ma bai da shi. Dadi ya wakilta Zahardin Mai Tama, babban yaronsa da ke kula da gidajen man fetur na ɗan ƙasa Holdings, a matsayin mai kula da al'amuran karatun Safa da Marwa a Zaria. Kasancewar shi ɗan asalin garin Zaria ne, dukan abin da suke buƙata kamar kuɗi da sauran matsalolin karatunsu Zahardin za su nema. Shi kansa wannan mukamin da Daɗi ya baiwa Zahardin albashi yake bashi mai zaman kansa, sannan a ɓoye kamar wani security ne da ke gano wa Daɗi halin da 'ya'yan nasa ke ciki da irin ƙawayen da suke mu'amala da su. A watanni 3 kacal Zahardin ya fahimci Safa da Marwa 'yan biyu ne kawai, amma mabambanta a halayya da kuma ɗabi'a. Ita Safa ta fi Marwa mai da hankali a karatu, ta fi ta nutsuwa da rashin son hayaniya. Sannan Marwa ce ma'abociyar hulɗa da jama'a, duk da bata da samari tana hulɗa da mazan ajinsu da kuma ƙawaye da dama. Don haka Zahardin ya sanarwa da Daɗi irin binciken da ya yi a kansu. Ko jarrabawar zangon farko da suka yi, Safa ta fi Marwa samun maki, duk da haka Marwa bata faɗi ba. Ta lashe duka takardunta da maki kaɗan. Ba kamar Safa ba wacce ta fi kowace a cikin ajinsu, don haka ran Daɗi ya ɓaci sosai. Ƙarfe 6 daidai na yammaci suka yi fakin motarsa a harabar gidansu suka shiga a gajiye. Bayala ta karɓi jakunkunansu tana yi musu sannu da zuwa. Gidan ko'ina fes-fes yake. Bayala ita ce yarinyar da Mami ta ba su take taya su aiki. Ba ta wasa da tsaftar gidan, kullum ka shiga cikin kamshi yake. Ko zama ba su yi ba Zahardin ya yi musu dirar mikiya, Daɗi na biya da shi. Suka taho da gudu za su rungume shi, amma ya dakatar da su. "Babu gaisuwa tsakaninmu Marwa. Zuwa na yi don na ji dalilin da ya sa Safa ta fi ki ƙoƙari." Ta sunkuyar da kanta ba ta yi magana ba. Dadi ya shiga yi mata faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Har sai da ta soma kuka. Nan ya ce babu ita babu ƙawayen da take hulɗa da su, idan ba haka ba za su koma gida ya ba da sadakar ta, tunda aure take so karatun bai dame ta ba. Tana kuka sosai take ba shi haƙuri, ta ce insha Allah ba za ta ƙara ba, kuma zango mai zuwa za ta dage sosai. Nan da nan ko ta bashi tausayi, ya sassauta ya shiga yi mata nasiha akan ta dinga yin koyi da 'yar uwarta akan komai. Ya yi musu addu'a. A ranar ya koma Kaduna bai kwana ba. A ƙarshen sati Zahardin ya kawo musu ziyara kamar yadda ya saba. Marwa ba ta gida, ta je salon, sai Safa da Bayola a gidan wacce ke kicin tana haɗa musu abincin rana. Tana zaune a falo cikin atamfa mai ƙarshen tsada, kanta babu ɗan kwali, ta matse gashin ta tsakiyar ka. Farin gilashin da ke idanuwanta ya ƙara wa fuskarta ilhama da kwarjini. Tana nazarin wani littafin ilimin halin ɗan adam, amma a fakaice ba komai ba ne a cikinsa sai Applied Christianity. Amma malaman kimiyyar halin ɗan adam ke amfani da shi a jami'o'i a matsayin hanyoyin gyara mu'amalar zamantakewar ɗan adam. Tana tsintar na tsinta, tana zubar da na zubarwa. Sunan littafin The Power of Positive Thinking. Ya danna ƙararrawar ƙofar shigowa, Bayola ta buɗe, ya bayyana cikin kyakkyawar shiga da baƙin gilashi a idanunsa. Falon ya gauraye da ƙamshin turarensa. Daga ganinsa kaga gogaggen ɗan boko mai ji da bokon da aljihunsa ya soma nauyi albarkacin aikinsa ɗan ƙasa Holdings. Kallo ɗaya ta yi masa ta ji zuciyarta ta buga kamar yau ta fara ganinsa. Ba wai yau ta fara ganinsa ba, sai dai ba ta fiye yi wa mutum kyakkyawan kallo ba. Yau ta gan shi ne sosai a gabanta ba daga nesa ba, shi ma gabansa ne ya faɗi sakamakon ganin Safar a yau a ainihinta ba a cikin mayafi da rigunan sanyi kamar kullum ba. Ta lalibi ɗan kwalinta ta ɗaura, ta zare gilashin idanuwanta ta yi masa barka da zuwa tare da miƙewa tsaye alamar girmamawa irin ta bature ga bakonsa. A tare suka zauna cikin kujeru masu fuskantar juna, shiru ne ya ratsa na 'yan daƙiƙai. Wani chemistry mai ban mamaki na aiki a zuciyoyinsu da ƙwayoyin idanuwansu, yana shiga cikin zukatunsu yana kurɗawa har cikin kwakwalensu. Sai da suka ci mintuna 5 suna kallon juna, sannan suka kawar da kai a tare, tare da ajiye wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ya ce da ita, ina ƙanwata ne, ban ji motsinta ba. A sanye ta ce ta je salon. Ya ce na zo ne na ji ko akwai matsala. Ta zuki iska ta fesar cikin yangarta ta halitta ta ce dama ɗazu nake cewa da Marwa ta yi maka waya, akwai wasu littattafai da suka shafe ni da nake buƙata matuƙa, ban samu a school bookshop ɗinmu ba. Don Allah ko za ka samo min a cikin gari? Sannan motar mu tana ba mu matsala kwanan nan, akwai buƙatar a sake wata. Tunda ta soma magana yake kallon siraran labanta da ke motsi a hankali kamar ba su ke furta maganar ba, tare da sauraron sassanyar muryarta da ke fita cikin nutsuwa da taushin kalamai. Turancinta a sarƙe, kai ka ce a Turai take karatu. Da ƙyar ya daure ya ce gobe zan je Lagos, ki rubuta min sunan littattafan sai a nemo miki. Ni yanzu ina zan iya riƙe sunan wannan littattafan naku? Maganar mota kuwa zan bar muku tawa ku yi amfani da ita kafin na je Kotono. Dan Daddy ya yi odar wasu motoci daga Cyprus, sai a ɗaukar muku wata kawai. Ta ce anya ma yi amfani da motarka, babba ce sosai fa, ba na son abin da zai ja hankali a kanmu. Ya ce alright, to ku lallaɓa takun a hakan kafin a kawo taku zuwa next week, shikenan. Ta ce okay, babu malta a fridge, sannan muna buƙatar naman gwangwani da kuma juices. Ya ce wannan ba matsala ba ne, gobe kafin na tafi zan biyo na kawo. Ya miƙe yana amsa call. Sai da ya gama ya juyo ya dube ta da wani irin lallausan murmushi ya rankwafa ya ce ko zan iya samun lambar wayar uwar gijiyata? Ta ɗago cikin slow motion ta zuba masa kyakkyawan idanuwan ta farare tas tana girgiza kai ta ce ba ni da waya. Ya yi mamaki sosai, sannan ba tare da ya tsawaita mamakin ba ko ya tambayi dalili, ya zura hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya fiddo kan wayoyi guda huɗu ya zube mata guda biyu akan cinyarta. Zama haka babu waya a wannan zamani kanwata ba zai yiwu ba, ko kuma in ce bai dace da ke ba, kuma ba shi da daɗi. Ba wai saboda nishaɗi da ɓata lokaci kawai ake yin waya ba. Ita wayar tana da nata amfanin. Ki yi haƙuri, ki yi amfani da nawa kafin na taho miki da wasu daga Kotono. Ki yi min alfarma, kada ki ce min a'a. Bata san me yasa ta kasa yi masa musu ba, ya juya ya fita tare da cewa na bar ki lafiya. Bata ɗauke idanuwanta a bayansa ba har ya fice daga falon, zuciyarta na kai kawon da bata taɓa ji a rayuwarta ba. Ta maido idanuwanta kan cinyarta a hankali, ta zuba wayoyin da ya zube mata ido. Wayoyi ne masu tsadar gaske, HTC da kuma Bibi. Ta ɗebe su ta kai su ga hancinta, tana shinshinar ni'imtaccen ƙamshin turarensa. Sai ta samu kanta da limshe ido tare da buɗe su duka a tare cikin wani sabon al'amari da ba za ta iya kwatantawa ba. Zahardin Aminu Maitama ɗan talakawa ne tulus, bazazzagen usuli ne wanda ya fito daga cikin mallawan Zazzau.
Ya yi karatu da tallafin gwamnati da ƙullaƙullar mahaifinsa da taimakon Allah a Jami'ar Ahmadu Bello, inda ya karanci Petrochemical Engineering. Ya sha matuƙar wahala wajen karatun nan wanda aka yi shi cikin halin babu, da taimakon scholarship, abokai da Inna Binta. Bayan kammala hidimar ƙasa ya sha wahala sosai kafin ya samu aikin yi. Shekaru 4 ƙwarara ya kwashe, duk da kyan sakamakonsa da nagartar karatunsa bai samu aiki ba. Sai da gwamnatin NPC ta hau mulki ya samu aiki a matatar man fetur ta NNPC da taimakon Alhaji Aliko, wanda ya kasance abokin mahaifin wani abokinsa Idris. Nan aka ɗauke su su biyu. A wani juyi da NNPC ta yi ta zubar da su a kwandon shara, ta samu wanda suka fi su yawan kwali. Wannan ya zaburar da Zahardin ga komawa makaranta, ya yi masters ɗinsa shi da Idris. Sannan mahaifin Idris ya haɗa su da tsohon gwamna Aliko Ɗan Ƙasa, ya ba su aikin yi a Ɗan Ƙasa Holdings. A shekarar baya ne Allah ya yi wa Idris rasuwa, inda ya bar shi da kewa mai yawa da gurbin da har gobe bai cike shi ba, domin bai ƙara yin aboki ba tun rasuwar Idris. Haka yake cikin rashin karsashi a dukkan abin da yake yi. Da lallashi da addu'ar Daɗi ya samo kansa, domin malamai na musamman ya sanya suke masa rubutun dangana, ganin yadda gidan mansa ke neman durƙushewa saboda rashin mai da hankalin Zahardin, wanda ke hidimta masa da dukkan zuciya da amana ba don kuɗin da yake biyansa ba. Bai taɓa samun haziƙin ma'aikaci irin Zahardin ba, yana da fasahar kawo sabbin abubuwa na ci gaba iri daban-daban, don haka shi ma bai ɗauke shi da wasa ba. Albashi yake biyansa mai tsoka, kuma shi ne manajin director na Ɗan Ƙasa Holdings baki ɗayanta. Dadi na yabawa da hazaƙa da kuma amanarsa. Wannan na daga cikin dalilan da ya sanya ya damƙa masa amanar kula da walwala da karatun 'ya'yan nasa. Yana kuma gudanar da aikinsa sosai cikin gaskiya da tsayawa bisa matsayinsa. Sai dai kuma gashi ga dukkan alamu a yau Zahardin na neman wuce matsayinsa. Zahardin matashi ne ɗan kimanin shekaru 30 da haihuwa, amma ayyukan da yake gudanarwa a Ɗan Ƙasa Holdings ko ɗan 40 sai haka. Duk inda ake neman kyau ga ɗa namiji, to Zahardin ya mallake shi. Kun san dai kyau irin na mallawan Zazzau, farare ne tas masu dogon hanci da yawan suma. Sai dai shi Zahardin wankan tarwaɗa ne mai kyawawan idanu farare kal kuma manya-manya masu cike da ilhama. Shi ne ɗa na farko a gun iyayensa, sai ƙannansa Umma, Rabi'a da kuma Nura, su kenan inna ta haifa. Mahaifinsa ya da rasuwa tun yana secondary, don haka nauyin mahaifiyarsa da ƙannan nasa duk yana kansa. Ita Umma an yi mata aure a nan cikin Zaria. Rabi'a na karatu a babbar sakandaren 'yan mata mai tsohon tarihi ta Sarauniya Amina da ke cikin Kaduna. Sai autansu wanda ke ƙaramar sakandare. Wannan iyali sun taso ne cikin kulawa da tarbiyyar nagartacciyar uwa Inna Binta, wanda bata taɓa gazawa akan bukatunsu da karatunsu ba don sun rasa mahaifinsu. Babu irin sana'ar da ba ta yi don ta tallafi rayuwarsu ta kuma inganta farin cikinsu. A rugarsu ta ainihin iyaye da kakanni da ke can bayan garin Lere, tana kiwon garken shanu da suka gada ita da yayarta daga wurin iyayensu. Haka take sai da su ɗaya bayan ɗaya don hidimar karatun Zahardin, har Allah ya sa ya kammala, shanu kuma babu ko ɗaya. Don haka su ma 'ya'yan ba su da abin so da ƙauna tamkarta da burin faranta mata. Barin ma Zahardin wanda dukkan abin da ya samo na mahaifiyarsa ne daga fara aikinsa Ɗan Ƙasa Holdings, ko da yake kafin nan ma ya tara sosai a aikin da ya yi a NNPC. Ya bige ginin gidansu, ya tsatsara wa Inna Binta gida na zamani mai rufin ɗaukar hankali, ya je mata ƙaramar motar shiga don bukatunta. Nura ne ke kai ta ko'ina take so, sannan ya yi wa kansa flat duka nan cikin gidan nasu, daidai rayuwar kowane ɗan boko mai aji, wato dai ma'aikaci mai sa'a. Cikin tsari na masu ilimi da sanin ciwon kai, ba na ƙaryar rayuwa ba. Komai da ke cikin gidan su Zahardin mai amfani ne, baya bari inna ta yi girki da icce sai da gas. Ba ta markaɗe sai a blender, ba ta gashi a garwashi sai a oven, ba ta ɗumame sai a microwave. Za ka rantsai da Allah ba gidan tsohuwa ba ne, duk da dai ma ba ta tsufan cancan ba, ba za ta wuce shekaru 52 a duniya ba, da ƙwarinta da kuzarinta da kuma ƙoshin lafiya, duk albarkacin haihuwa da ilimin da ta tsaya wa Zahardin ya yi, wanda ya fi ƙarfin aljihunsa. Ga mai aiki ya ajiye mata tana yi musu gyaran gida, amma duk rintsi in nace ke girki, don ita kaɗai Zahardin ya yarda da tsaftarta a duniya, kuma ita kaɗai ɗin ce ke yi masa abincin da yake gamsar da shi, mai cike da hikima irin ta manya da sanin sirrin girki, walau na gargajiya ko kuma na zamani. Don sautari Rabi'a tana makarantar kwana. Ya ba wa Umma jari mai tsoka take ɗinki da kekunan ɗinki na zamani, har shagon ɗinki take da shi a ƙofar gidanta.
Ya zuba mata ƙwararrun teloli, tana biyan su kuma tana samu sosai. Ya sauya wa Nura da Rabi'a makaranta masu nagarta. Ba shi da abin da zai ce da Alhaji Aliko sai fatan alkhairi, domin a jikinsa ne yake samun dukkan wannan rufin asirin. Ko da yake morar juna suke yi, amma dole ya gode masa don abin da yake bashi ya fi ƙarfin aikin da yake masa. Gashi yau ya tsinci kansa cikin wani al'amari mai girma a kan ɗiyarsa, duk da cewa ya san bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne, don haka ya soma yaƙi da zuciyarsa ta hanyar yaƙar sabbin kibiyoyin da ke huda kowanne saƙo na cikinta. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai taken Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Ta ci gaba da kasancewa. Ta ci.